Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Can cikin uwar ɗaka suka kai ni suka ajiye ni zaune a bakin gado, kaina a lulluɓe. Ina jin mutane suna ta cewa ɗakin ya yi kyau, masha Allah. Kaɗan kaɗan mutane suka soma watsewa. Sai su Salma kam na riƙe su gam, na ce musu ba za su fita ba. Suka yi mani alkawarin za su dawo gobe idan Allah ya kai mu. Amina da Aisha kawai suka tsaya, wai sai abokan ango sun zo. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Kuma ina matuƙar godiya da irin yadda kuka ba da goyon baya wajen sauraron waƙar na mai suna Uwar Ɗakina. Ina kuma ƙara yi muku albishir da cewa waƙar Uwar Ɗakina, faifan bidiyon ta zai wallafu a cikin wannan satin da za mu shiga. Ku kasance da Algaita Media domin kashe ƙwarƙwatar idanuwanku. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Makutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Kafin su Salma su bar gidan, sai da suka gyara min ɗaki na tsaf. 9:30 daidai sallamar ango ta ratso ɗakin, gabana ya wata muguwar faɗuwa. Amina da Aisha ne suka amsa masa sallamar. Ma'azam ya shigo, a lokacin ne na ƙara matsawa can tsakiyar gado. Ya dube su tare da tambayar su, ko ba ku wuce ba? Suka ce abokan ango muke jira. Ya ce da su, Ma'azam baya wannan al'adar. Ya sanya hannu a jihu ya ciro kuɗi ya basu. Ya basu tare da faɗin, gashi ku hau mota ku wuce gida, kada dare ya yi muku. Suka amsa tare da faɗin, amarya sai da safe. Ni kuwa a lokacin na ƙara lulluɓe kaina ba tare da na tanka musu ba. Har ya raka su ƙofar gida ya dawo, ni dai ina nan inda ya bar ni. Ya shigo ya zo ya zauna a kusa da ni, a lokacin ne faɗuwar gabana ta ƙara tsananta. Ma'azam ya sanya hannunsa ya yaye mayafin da ke lulluɓe a kaina ya kawo shi zuwa wuyana. Idanuwana a lamshe, hawaye na ta kuranya. Ma'azam ce, subhanallahi, Ma Maryam, lafiya kike kuka? Ban ɗaga ido na dube shi ba bare in tanka masa. Ma'azam ya sanya hannu yana share mani hawaye. Wasu suna ƙara bulbulowa. Ƙarasowa Ma'azam ya yi hawo gadon sosai, ya cire hankici a jihunsa ya tallafo fuskata yana share min hawaye tare da faɗin, haba Maryam, yau fa ranar farin cikin mu ce, menene abin kuka, ko kin daina suna ne? Na buɗe ido na na dube shi, muryata a disashe tana rawa, na ce masa, gurin amma nake so in je da babanmu. Sai kawai ya kwanto da ni akan kafaɗarsa tare da faɗin, ki haƙuri, ki daina kuka, zan kai ki da safe. Ki kwantar da hankalinki Maryam, na yi miki alƙawarin ba za ki taɓa yin da na sanin aurena ba. Ma'azam ya cire min gyalen ya ajiye, ya kama hannuna tare da faɗin, sako.
Ban yi masa gardama ba domin ina tuna a lokacin da za a kawo ni gidansa, duk wanda zai yi min nasiha ce min yake ban da gardama, yi na yi bari na bari. Ya ce da ni, za ki wanka da alwala mu yi sallah ko? Na ce masa da za mu taho daga gida na yi wanka kuma ina fashin sallah. Ya ce mani oke, to mu je falo, na san za ki so ki ci wani abu ko? Na ce da Ma'azam na ƙoshi, ya ce min mu je, ya kamo hannuna ina biyar da shi har zuwa falo. Ma'azam ya zo ya zaunar da ni a kan kujera, sannan ya ɗauko ledoji ya zo ya ajiye a gabana tare da tambayata, a ina aka ajiye plate in ɗauko? Na miƙe da zumar in je in duba masa, Ma'azam ya sake zaunar da ni tare da faɗin zauna, a ina ne suke? Na ce in je in ɗauka da kaina. Na dube shi tare da faɗin ƙila a kicin suka sa. Ya miƙe ya cire makullin da ke jikin ƙofa ya tafi ya buɗe ɗan ƙaramin kicin ɗin ya ɗauko tire guda biyu. Ya zo ya buɗe ledar ya juye ɗaya kaji ne a ciki, ɗaya kuma babbar ledar kayan marmari ne irin su abarba, lemo, kankana da sauransu. Ya zuba su a babban tire. Sai kuma lemon kwali da kuma ruwan gora, dukansu ya jera su a gabana. Cokali mai yatsu ya sa ya cako kankanar sannan ya nufo bakina da ita. Ci wannan komai tana da amfani a jikin ɗan adam, musamman ma dai ku mata. Na ce masa kawo zan ci da kaina, ya ce mani a'a. Haka na haƙura na yi ta karɓa yana bani a baki. Naman ma dai karɓa ɗaya na yi, na ce masa na ƙoshi. Shi ma ya ɗan ci abin da zai ci ya tattara kayan yana faɗin gaskiya su mama sun yi mana ƙoƙari wajen zuba kaya a ɗakin nan ko? Na ɗaga ido ina kallon yadda aka ƙawata ɗakin da kujeru masu kyau da kuma show glass da fulawoyi da sauransu. Ma'azam ya ce gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi. A hankali na ce amin. Ya tashi ya ce min yana zuwa ya fita, ni kuma na ci gaba da kallon yadda aka ƙawata ɗakin. Ina cikin haka ne sai ga Ma'azam ya dawo da wata leda mai layi-layi ya miƙa min tare da faɗin ga biredin ku na mata. Na karɓa fuska ta ɗauke da neman ƙarin bayani. Ma'azam ya fuskanci ban fahimci abin da yake nufi ba sai ya ce da ni buɗe ki gani mana. Ina buɗewa sai na ga audugar mata leda uku, na sunkuyar da kaina cike da jin kunya, sannan na ce masa na gode. Na miƙe na kai ta ciki, ya ce mani za ki yi fitsari ne zan rufe ƙofa, na ce masa eh. Na ɗauki auduga na tafi da ita domin in ƙara gyara jikina. Shi ya raka ni har zuwa ƙofar banɗakin. Bayan na fito na bar shi a falo yana rufe ƙofa. Na shiga na ɗauko rigar baccina mai haɗe da wando ina ta sauri domin kada ya riske ni. Na gama saka riga ina sa wando ya shigo, na sa da sauri na mayar da zanina. Ina ƙoƙarin ɗaura zanin kenan Ma'azam ya janye zanin da sauri tare da faɗin kawo in ninke miki. Na dube shi tare da faɗin kawo ɗaurawa zan yi, ya ce mani a'a. Na koma gefe ina kallonsa ya ninke zanin sannan ya rinke mini rigata. Ɗan kwalin da yake kaina ma ya janwo shi ya linke shi ya haɗa tare ya ajiye su a gefe ɗaya. Ya ce da ni hau gado ki kwanta. Na hau gado na kwanta na juya bayana can. Ina jin sa shi ma yana shirin kwanciya. Ban san me yake yi ba har ya gama, har zuwa lokacin gabana yana faɗuwa. Ma'azam ya kira sunana daidai lokacin da zan waiga na limshe idanuna, ya ce da ni, Mai, na ga kamar kina jin tsorona. Na ce da shi babu wani tsoronka da nake ji. Ma'azam ya ci gaba da jana da hira yana tsokana ta, ya sanya ɗan yatsansa a kan karan hanci na yana wasa da shi, ya ce da ni, Mai, kina sona da gaske? Na ce masa har yanzu kana shakka ne? Ya ce da ni a'a, ina buƙatar ki furta ne da kanki. Na fi buƙatar ki furta da bakinki cewa kina sona. Na ce da shi Ma'azam ina son ka, sai na ga ya limshe ido tare da faɗin Allah na gode maka. Ya sanya hannu ya dafa kaina tare da faɗin, ina matuƙar alfahari da ke, ina son mace mai yalwar gashi gashi kuma Allah ya bani. Na dube shi tare da yin murmushi ya ce da ni, Maryam, na yi miki alkawari zan zame miki uwa uba yaya ƙani.
Duk abin da uwa da uba suke yi wa ɗa don gata, zan yi miki shi. Duk abin da wa yake yi wa ƙanwarsa don so, zan yi miki shi, Maryam. Haka kuma duk aiken da yaya take yi wa ƙaninta domin biyayya, ki yi mani shi, Maryam, zan yi miki babu ƙiwa. Wani daɗi mai masifar yawa ya lulluɓe ni, domin kuwa na san kowace mace tana buƙatar kalamai masu daɗi ko da daga saurayi ne, barantana kuma daga bakin miji. Haka nima na dubi Ma'azam tare da ce masa, nima zan yi maka duk abin da kake so kuma zan bar duk abin da baka so. Ma'azam ya ce, na gode wa Allah, Allah ya bar mu tare, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba mu. Kuma ina fatan idan mutuwar ta zo ta fara ɗauka na, na ce masa a'a, ni za ta fara ɗauka ko kuma mu mutu tare. Ma'azam ya ce da ni, to idan mun mutu tare 'ya'yan kuma fa wa za mu barwa? Sai na ce da Ma'azam mu bar masu amma yaranmu. Nan da nan sai na ji daɗi ya lulluɓe Ma'azam yayin da ya janwo ni jikin shi tare da rungume ni. Ba zan iya misalta yadda na ji ba saboda farin ciki. Ma'azam ya soma karanto addu'o'i sannan ya gyara mani kwanciyata. Ban san lokacin da bacci ya yi awon gaba da ni ba, gajiya ta sa na yi bacci sam na manta da inda nake. Lokacin da na farka daga bacci na yi miƙa tare da salati. Gabana ya wata muguwar faɗuwa sakamakon ganina da na yi a sabon ɗaki. Sai a lokacin ne na tuna ashe fa na yi aure. Na tashi zaune ina duban inda ya kwanta, sannan na maida dubana ya zuwa gurin da yake inda ya sallah yana yin addu'o'i. Ga ƙaramin Ƙur'ani a gabansa. Bayan Ma'azam ya gama karanto addu'o'i ya shafa, ni ma na shafa. A daidai lokacin ne na dubi gefen windo sai na ga haske. Na dubi Ma'azam, me yasa baka tashe ni ba? Ma'azam ya ce da ni, ke da ba sallah zaki ba, ai dole ne na barki ki bacci. Ya kama hannuna tare da faɗin, sako ki je ki wanka. Na sako daga kan gado. A daidai lokacin ne ya cire butar ruwan zafi sannan ya sirka mana ruwan da zan yi wanka. Ma'azam ne ya kai min ruwan da zan yi wanka da kansa ya zuwa ban ɗaki. Kwalliya sosai na yi cikin jar shadda ina fesa turare a daidai lokacin Ma'azam ya shigo. Ma'azam ya ƙaraso daidai inda nake tare da shafa gashin kaina wanda na baza shi sannan ya ce, Allah na gode maka, mai kin yi kyau tamkar fure. Ya kama hannuna yana kallon fulawar da aka yi mani ya tambaye ni, waye miki? Na ce masa wata yarinya ce, ya ce ya yi kyau sosai amma dai baya fita ko? Na ce masa yana fita mana, ya ce to amma duk lokacin da ya fita za a yi sabo ko? Na ce masa babu damuwa. Ya kama hannuna muka je muka zauna, shine ya haɗa mana abin kari yana shafa mani butter bread. Ya ɗauko mana naman jiya, na ce masa ni ba zan ci ba. Muna gama karyawa na nufi ɗaki domin in gyara gadona. Ma'azam ya biyo ni ya ce min wai in bar shi ya gyara, na ce masa a'a. Ƙarshe dai tare muka gyara ɗakin tsaf. Ma'azam ya ɗebo ruwa ya kawo ƙofar ɗakina, muka fito da kayan da muka ɓata wajen kari muka zauna tare muna wankewa. Matan gidan duk wadda ta fito haka nake gaida ta. Na lura matan gidan guda uku ne, ni ce ta huɗu, kuma dukkaninsu suna da yaransu. Nan da can Ma'azam bai fita ba har zuwa azahar, yana zaune a falo. Ya kwantar da kaina a kan cinyarsa yana ta famar wasa da gashina, haka muka wuni muna hira. Da Ma'azam zai fita sallar azahar ya ce zai yi mana take away domin ya hana mai girki. Haka ya fita ya tafi masallaci. Bayan Ma'azam ya fita ba daɗewa sai ga su Inna Larai da su Salma da Halima. Da kuma wasu sauran dangin babanmu da kuma dangin Sa'amma. Waɗanda ba su sami damar zuwa ganin ɗaki ba sun taho min da ragowar akwatuna na da kuma cincin da alkaki. Ni kuwa da su Salma da Halima muka ƙule uwar ɗaki wai in ka musu ragowar kazar amarci. Na ɗauko musu ragowar naman hada drinks suka fito falo suka rarraba. Ana cikin haka ne sai ga ango ya dawo ya yi mana take away, na karɓa na aji. Ya fita ƙofar gida. Daidai lokacin da za su tafi sai da na yi kuka domin zafin rabuwa da aminaina.
Cikin kimanin kwana 3 na hakikance cewa Ma'azam yana matuƙar ƙaunata, kuma na tabbatar da cewa Ma'azam zai cika alkawarin da ya ɗauka na jiyar da ni kowane irin daɗi na rayuwa. Ni ma wani mugun son Ma'azam ya ƙara kama ni, tsoro na ɗaya ranar da za ta zamo darenta shine daren farko na. Washe gari tun da asuba na tabbatar da cewa haƙiƙa yau zan yi sallah, don haka fargaba ya ƙara baibaye ni. Lokacin da na je yin wankan safe, a nan na yi wankan tsarki, Ma'azam sam baya fita sai a zahar. In ba zuwa masallaci ba, Ma'azam babu inda yake fita. Shi ma zuwa sallar Ma'azam cewa yake ya ƙosa in fara sallah don mu riƙa yin jam'i tare. Ban faɗa masa cewa zan soma sallah ba har sai da ya fita sallar azahar. Bayan ya fita sallar azahar, kafin ya dawo na yi sallata, haka ma sallar la'asar ta kasance, haka ma sallar magariba. Kasancewar an soma sanyi kuma sanyin ranar ya ta'azzara sosai. Hakan ne ya sa Ma'azam ya ce ba zai fita masallaci ba, bari ya yi sallar isha a gida. Ma'azam yana tada sallah, ni ma na faɗa uwar ɗaka na tada tawa sallar. Ina kaiwa raka'ar ƙarshe na ɗago daga sujada sai gashi ya shigo. Gabana ya wata irin muguwar faɗuwa har sai da yawun bakina ya tsaya. Ni dai Allah ya sani tahiyar ko daidai na yi ta ko ba daidai ba, amma dai na sallame kuma na gagara tashi daga inda nake a zaune. Ma'azam ya dube ni tare da faɗin, "Maryam, tun yaushe kika fara sallah baki sanar da ni ba?" Ni dai na kasa ɗagowa in dube shi, amma jikina ya soma rawa. Wata irin muguwar rawa jikina yake yi har sai da Ma'azzam ya fahimci halin da nake ciki. Hannuwansa guda biyu ya sa ya kamo kafaɗata ya ɗaga ni tsaye tare da tambayata, "Tsoron me kike ji haka? Na ga jikinki ya soma wata iriyar muguwar karkarwa, me yake faruwa?" Kiran sallar farko da ladanin kusa da gidanmu ya doka ita ce ta sa Maryam saurin ɗauke bironta daga kan littafin da take rubutawa. Kuma lokaci guda ta kai duba ya zuwa agogon da ke ɗakin. Jikinta a sanye cikin mamaki ta ce, "Tabbas lokaci ne ya yi." Ta ture littafin gefe guda tare da faɗin, "Na kwana ina rubutu kenan?" Maryam ta ci gaba da tambayar kanta a cikin zuciyarta tare da faɗin, "Dama haka marubuta suke yi ko kuma dan ni sabon shiga ce?" A fili Maryam ta ce, "Bari ki ga an ajiye wannan rubutun in fuskanci mahaliccina." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.